Assalamu alaikum jama'a, a cikin wannan bidiyon za ku ji yadda sojojin Nijar suka yi lugudan wuta akan wasu 'yan ta'adda a ƙasar Mali. A yi sauraro lafiya.
Mafi yawancin har-haren ta'addancin da ake kawo mana a yankin yammacin ƙasa na zo mana ne daga wajen ƙasarmu, sannan kuma daga bisani sai maharan su tsere a cikin ƙasa makwabciya. To amma fa tun daga ranar 17 ga watan Maris, dakarun ƙasarmu sun nuna wa miyagun ɗiya cewa shayi ruwa ne, a sakamakon sintiri da larwai da jami'an tsaron ƙasarmu suke yi a yankin da suke gudanar da aikin Operation Almahaou. Sun yi arangama da gungun mahara da ke da makamai a arewacin Tulowa, inda 'yan ta'addar suka yi tammaha sun ci bilis kenan bari su sake dawowa, amma ina, kashi ya game musu saboda musarsa ta sha kasari. Kai tsaye dakarun sojin saman ƙasarmu suka so mai musu ruwan wuta, wanda hakan ya cilasta musu ramta cikin nakare. Kora ta kabre har zuwa garin Hamakat da ke cikin ƙasar Mali, inda a can ne 'yan ta'addan da suka kai harin kwantan ɓauna na ranar 10 ga watan Fabrairun shekara ta 2023 suke da malaba, kasancewar a can babu jami'an tsaron ƙasar ko ɗaɗai. Fatattakar da sojojin jamhuriyar Nijar suka yi wa 'yan ta'addan ta yi sanadiyar mutuwar 79, wato 80 ba ɗaya, sama da botuna 100 duk sojin ƙasar mu sun babbake su. Kayayyakin sadarwa na 'yan ta'adda da dama ne sojojin Nijar suka amshe, sannan kuma sun amshe bindigogi da albarasai.